Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da zuwa Mrs. Jemun Home, ku danna subscribe. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Dr. Laila kashi na 52 tare da ni mai gabatarwa Maman Aslam. A sha sauraro lafiya. A yanzu kan babu komai tsakaninmu domin rabu tunda na gano mugayen ɗabi'unsa. Na san ɓata min rayuwa, ya maida ni karuwar gida. Sai na rabu da shi bisa taimakon Anta Bilkisu da yayanmu. Shiru Mahi Fatima ta ci gaba da cewa tunda muka rabu kusan shekara 1.5 kenan. Ban sake ganin sa ba sai shekaran jiya a pharmacy na je siyo Ummu maganin ciwon kafa. Shi ne ya nemi riƙe min hannu na ɗauke shi da mari, ya nemi rama bai samu dama ba saboda jama'a wurin sun shiga tsakaninmu. Oh, shi ne dalilin ƙulla muke katsafin da ya zo nan yake nan? Ya zo wurinka ka ce? Eh, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mene yau da lere da zafi ne? Shin ana soyayya dole ne zai takura rayuwata? Kawai share, dama ban yarda da zantukan da ya zo min da su ba. Muhammad, sanar min in ji da me ya ce maka, me ya ce maka na aikata? Fatima, na ce ki bar zancen nan. Ya yi wa kansa, in dai kazafi ɗabi'arsa ce, wata rana zai yi wa daidai da shi wanda zai kai shi gidan yari. Sun kai da kai ta kuma fashewa da kuka tamkar wacce akan naɗawa duka. Oh diye, ki daina kukan nan. Ba dai na yi miki hakan ne duk saboda a fasa auren ki ba. To na tabbatar miki ruwa da iska ba mai hana ni auren ki sai ikon Allah wanda shi baya da madakata. Ina son ka Muhammad. Ni ma ina son ki Fatima, kuma zan ci gaba da son ki har zuwa kar. Hello, yaya, ina son magana da kai. Muryar Rahama ya katse masa furucin da ya nufin ambata. Fatima ta tsare gida tana jifar Rahama da mugun kallo, kallon tsana. Tsanaki ita kamar Rahama. Kallon tsanaki ita kamar Rahama ke yi mata, tana jin tsanarta a cikin ranta. Fatima, mu je na raka ki, zan zo gida anjima. Yaya, fata ta wuce mi abin da ke gaban mu tunda da kafafunta. Ke dakata a gefe, nufin ki har kin isa lamarin ke fi na iyalina. Yaya, wace ce wannan mara tarbiyya? Hala bata san ya alakar mu yake ba. Fatima za ta sake magana ma ya daga mata hannu ta ware ido tana kallon su cike da mamaki. Wuce mu je sister, don Allah minti 2. Ya ambata cikin kallon Rahama. Yaya, ba inda zaka fita. Idan za ta wuce ta wuce, idan ko ba za ta wuce ba kai taho mu je office ɗina. Ke waye wai? Kanwar ubanki ce ni. Me haka Rahama? Mahi ya ambata cikin tsawa. Afwan yaya, na ga yarinya ce tamkar kwancen hauka. Sam ta kasa gana alakar jini da na kerere. Ya isa Fatima, kada ki sake zage ta, domin idan kika yi haka ni kika zaga. Oya, tafi kawai, direba na nan a waje zai mai da ku gida insha Allah zan zo anjima na ba daga masa hannu ta da sauri ta gintse maganar, bata sake furta kalma ba, ta fice jikinta a sake, domin idan da ta san Rahama jininsa ce, nutsuwar da za ta aro na daban ne, amma gashi ta ɓata rawarta da tsalle. Ya zan yi yanzu? A haka ta sauka ta sami hali ba tare da ta samu amsa ba. Rahama, zauna mana. Yaya, ban zo don na zauna ba, ta furta cikin rusuna da girmamawa. Me ya kawo ki? Dama ita nake son ta ƙyale min kai yaya. Yayi aikin gabansa kuma daga yau ba ta sake samun damar ganin ka ba. Idan ta isa ka bi ta gidansu, ba wai ta biyo ka wurin aiki ba. Tana gama ambatar haka ta fice ƙofar Mahi ya tsira a ido. Sabon tunani ya kuma cika ba brain ɗinsa. Me ke faruwa ne? Duka ahalina ba sa son ƙarin aure na. Laila, tabbas duk sabida ke ne suke min haka. Laila, kin isa a taya ki kishi, wannan haka ne. Ina son ki matata. Ban yi fushi da ke ba, hakika na ga saƙon ban haƙurin ki. Ina son amsa miki fuska da fuska ne, yadda zaki san Mahi ƙaunar ki ta yi masa illa, ta yadda ba zai taɓa jure fushi da ke ba, ko da kuwa na mintoci ne. Ya koma mazauninsa ya dafe ƙirjinsa cikin cewa dole Mahi ya zamo jarumi akan matarsa. Zan yi duk mai yiwuwa daga kun zamo abokai na gari, sannan kuma ahalina zan bi hanyar da za ku so Fatima tarka ahalinku. Da farko ka so mu samu haƙiƙanin gaskiyar lamarin. No, bayanan Fatima sun wadace ni. Dole na zamo kurma akan masu adawa da auren nan. Ya bata cikin cije lips. Duk da Mahi ya so ya ci gaba da aikin da ke gabansa ya kasa, sai kawai ya kulle ofis ɗin ta ciki, duk wanda yana da ganawa da bako. Tun haka yasa ya tura gajeren sako zuwa ga bakon akan ya zo gobe da safe su haɗu. Ya yi lim cikin chair, ya saka zantuka, sai saka zantuka yake, amma bai samu matsaya ba. Ga kuma wani abu da ya nashe ruhinsa, shine tunanin Laila, domin duk abin da ya lalubo don warwarewa sai Laila ta maye gurbinsa. Gajiya ya yi miƙe tsaye goye da hannayensa, lamarin Laila na kuma azarzara ruhinsa. Tuni zantukan da suka yi da Fatima ya bi gefe ɗaya, son ganin Laila ya maye gurbinsa.
Wannan kenan. Suna saman sallaya ta da Ramla a cikin ofis ɗin Laila. Sallar la'asar suka idar, ma ya turo ƙofar duk suka zuba masa ido, shi ma tsayawa yana kallon su. Tafi ki karɓo mijinki, kuma abin da ya faru ɗazun ya wuce, please. Ramla ta ambata mata a cikin raɗa. Tashi ce ta fidda long hijab ɗin da ta ninke. Ta tafi kamar za ta isa wurinsa, sai ta waske. Ta zauna a kushin ta maida hankali kan wayarta tana latsa tamkar bata gansa ba, alhalin a cikin ranta ta ji daɗin bayyanarsa. Amma Laila ja'ira ce, Ramla ta ambata cikin ranta ganin abin da ta yi. Barka da warhaka Dr. Laila, ya furta daga inda yake tsaye. Kallon sai kaɗan ta murmusa, isowa ya rungume ta, ta kauce a hanzarci cikin zafin nama ya riƙo ta. Ya haɗa da ƙirjinsa ya matse. Ina son ki Laila, me yasa kika kasa ba wa zuciyarki fili ƙaunar mu ta wataya a cikinta? Ya ambata mata cikin kunne tare da hura mata iska ciki. Yaya ka bari, wai baka ga Ramla na kallon ka ba ne ba? Kallon inda Ramla take ta sauke masa murmushi tare da isowa ta rusuna ta ce, yaya barka da zuwa. Bai amsa ba illa gyaɗa mata kai dai. Ta taka a hankali ta fice. Ya sake matsi Laila ta langabe kai sauke mata kiss a neck, ta riƙe shi gam cikin jan numfashi. I love you Laila. Zame jikinta ta zauna, shi ma zama ya matse ta a jikin kushin. Yaya banda mugunta dai. Sorry, ta so mu je gida. Lokacin tashi na aiki bai yi ba. Kina son na baki abinci a saman kushin ko? Da sauri ta miƙe ya janyo ta ta koma zaune. Kina so nan? Irin na zumunta ba, ta furta kanta gefe. Murmushi ya sauri ta tashi ta kusa da shi. Sauri ya tashi ta kusa da ba komi, a ina da masoyiya. Fatima na so na mai yawa. Ka more abinka, ta ambata cikin murmushi wanda a ɓoye yake ƙona mata rai. Tsira mata ido ya burin sai hango kishinsa kamar koyaushe, amma sai ya ga akasin haka. To mu je gida mijin mata biyu. Ware ido ya ta nufi ƙofar fita tana share hawaye. Ya fi mintoci 10 zaune a ofis ɗin kafin ya fito cikin tsare gida. Tana daga cikin mota ta hango fuskansa sai kawai ta soma dariya. A sinke duk da ba dariya take ji ba. Yana shigowa ya dalle mata cinya ta zabura cikin sosa wurin. Dole na auro mai suna. To wa ke kinka? Dr. Laila. Ayya, zan yi mata nasiha da ta soka ko da cikin spoon ne. Kallanta ya cikin cije lips ta kuma sanya dariya. Idan kina dariya wani nishaɗi ke saka ni. Daga sai ina son ki Laila, amma ba shine zai hana ni cikawa Fatima alƙawari ba. Wallahi Laila yarinyar nan ba ta da matsalar komai, ki taimaka na mallake ta. Allah ya baka sa'a, ya sa mata arzikin ka ce. Maimakon ya amsa da amin sai ya samu kansa da jin nauyin bakin furtawa. Yaya ina bayan ka, ka auri masoyarka, amma ka sani a bisa sharuɗa uku. Wallahi idan ka amince ba ruwana da lamarin aurenka, amma in ka ƙi to ban san me zai iya faruwa ba. Ina da jin zaman lafiya babu shi a tsakaninmu. Sanan min da zantukanki. Ba zantuka ba ne ba yallaɓai, sharaɗai ne kuma dole idan an na ambata a bisu. Na ji sanar min inji. To mu ƙarasa gida mana mijin mata biyu. Ta ambata haka cikin sauke hannunta saman cinyarsa tare da matsawa. Kalanta ta yi lum cikin sit ta ɗaga masa kai sama. Oh ya rabbi, ka sa na juyo abin da zan iya aikatawa, amin. Kunnen motar ya suka fice, yana driving hankalinsa yana kan Laila, yayin da ita kuma ta maida hankalinta kan wayarta, amma duk kallon da ke binta da shi tana sane, nuna masa ta bata san ma yana yi ba. Na shiga uku, ban ganta ba. Tunaninta ga ta gabana still ita ce makale a ruhina, wai me yi hakan ne? Kada fa na haukace, anya zan iya adalci idan na zamo jagoran mata biyu kuwa? Tare da Laila ta yi dawo da shi cikin hayyacinsa ya riƙe sitiyari da kyau. Yaya a kula da driving. Yaya a kula driving kake yi dai. Motsa kai har suka isa gida, ba wanda ya sake magana. Tare kicin ta Laila ta nufa. Saboda hango alamun yunwa tare da Mahi, shi kuwa wanka ya shiga ya fito, ya shirya cikin manyan kaya nufo kicin ya tsaya bakin ƙofa. Zan dan fita. Ka jira ka ci wani abin ko? Zan ɓata lokaci. Ba za ta gudu ba, idan ka ci abincin zaka tafi zaka fi samun ƙwarin gwiwar yin zancen. Baki buɗe yake kallonta. Ta iso ta ja hannunsa ta zaunar kan kujera ta kashe gas ɗin. Ta ɗibo kuskus daidai cikinsa ta zuba stew da miyar zallar tsokar kaji. Ta sake kamo hannunsa suka fito zuwa falo. A baki ta riƙa bashi har ya cinye, ta zuba ruwa a kwaf ta miƙa masa ya noƙe. Ya noƙe hannu ta kafa masa a baki ya shanye tare da yin hamdala. Yanzu zaka iya tafiya, amma dai ka tuna ka bar ni cikin kaɗaici. Riƙo hannunta ya sumbata ta kulle ido da sauri. Insha Allah kafin magrib zan da, amma sai na sallaci isha'i zan shigo. Ok, a da lafiya, Allah ya sa. Amin. Na gode da kulawa uwar gidana. Kau da kai ta cikin danne abin da ya taso mata na jin kalman uwar gida.
Taka masa ta zuwa bakin falo, tana hangen sa ya shiga motar sai ya fice, ta kulle ƙofar. Ta jingina ta ɗaga kai saman hannunta da fayar kirjinta, zuwa can ta zame ta zauna ta saki kuka domin yin sa zai taimaka ta rage jin zafin da zuciyarta ke yi mata. Shikenan, na so mu hawa mataki. Ya Allah, ka ci gaba da bani juriya. Ina son ka ya'yan, kuma na amince ina kishin ka. Ƙarin aurenka da jin kishin nan na amince. Hukunci ne da Allah ke yi min akan laifuka na da na aikata a baya cikin take sani. Goge fuskar ta ta koma kicin ta karasa aikinta, zuciyarta ba daɗi. Bayan ta kammala ta shiga wanka ta tsara kwalliya, duk da ba ma'abociyar yinsa bace. Tea kawai ta haɗa ta sha domin abu mai ruwa kawai take son take tunanin zai iya shiga cikinta. Duk da ta so kurar lamarin fitarsa da inda ya nufa, kasawa ta a ƙarshe da ta ga lamarin na son jawo mata ciwon kai, sai ta tuno da nasihar Momi, ta so ambatan sunan Allah. Tana a wannan halin ne kiran Rahama ya shigo. Tana ɗauka ta soma karo da sharhinta mai cike da tsokana, biye mata ta soma yi. A take kuwa ta ware suka soma yar dariya. Sun jima suna hirar rayuwa kafin Rahama ta sanar mata cewa gobe tana nan zuwa. "Oke, ki ce za mu yi fashin zuwa office." "Yes, haka nake so, saboda idan na ce sai weekend yaya Mahi na makale da ke, ni kuma zan bar Habibi na cikin kewa." "Allah ya shirya mana ki." "Amin dai. Ki sanar da Ramla ita ma ta zo mu haɗu." "Kai, ki bar ta kawai ta huta, na ji tana complain bayan tana damanta." "Ok, shikenan, idan na zo sai na biya duba ta kafin in wuce." Hakan yayi. Daga nan suka sallama. Laila ta miƙe don gabatar da sallah, zuciyarta cike da natsuwa. Gaskiya ne, addu'a takobin mumini. Ya Allah. Ta furta sadda ta hau saman sallaya za ta tada iƙama. Bayan ta idar ta zauna ta ci gaba da ambaton Allah har zuwa lokacin sallar isha. Bayan ta idar tare da shafa'i da wuturi, sai ta miƙe ta zauna gaban miro tana kuma jin natsuwa na nashi gaɓanta. Kwalliya dai ta sanja shiga zuwa English way. Turaruka kam wannan ba a zancen barinsa da ta yi wa jikinta. Ta fito falo tana zaune tana tsira agogo ido. Wani Laila, wai ni ce nake dakon dawowa yaya m duniya kenan. Masu iya magana suka ce rawar yan mata na gaba ya dawo baya. Sai lamarin ya bata dariya, ta murmusa cikin jan tsinin hancinta. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.